Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano. Idan har za ku iya tunawa, har yanzu dai muna cikin littafin Jarrabi, labarin kukan rayuwa na Abubakar Auyo, inda a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce Habib ya girgiza kai, a'a, saboda Alhaji Salmanu a irin wannan lokacin yake fitar da zakka, kuma na gani a mafarki ni zai ba mawa. Ni wallahi ka ɗauki alhaki na ma da na ji an ƙwanƙwasa ca nake saƙon nema ya iso, ashe kai ne. Ya ƙarasa da fuskar takaici. Habib in ya biye masa sai ya ɓata masa lokaci. Baba, dama gurin Ruma Sa'u na zo. Kawai ka ce tauraruwa mai wutsiya. To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Bai taɓa ganin uban da baya furta wa ɗiyarsa alkhairi ba irinsa, kullum da irin suna marar daɗi da yake faɗa mata. Kalkulus ya juya ya shiga cikin gidan. Habibu bai daɗe ya tsaye ba, Ruma Sa'u ta fito ta jefe shi da murmushinta. Sanin sammakonka ya sa ni na shirya da wuri, a hakan ma kin makara, ya faɗa tare da dariya. Sa'annan suka jera suka ɗunguma zuwa makarantar. Da suka ƙarasa ba su tarar da kowa ba a gaban ofishin malaman. Suka zauna suna hira har zuwa lokacin da masu shara suka fara fitowa. Kafin daga baya malamansu suka fara fitowa jefi-jefi, har zuwa lokacin da malamin da ke da alhakin tattara sakamakon jarabawa da badawa ya zo. Suka same shi a ofis. Sakamakon Habib ya kasance mai sanya farin ciki da annishuwa, sakamako ne da makarantar da ma jiha za ta yi alfahari da shi. Domin tun da aka buɗe makarantar ba a taɓa samun sakamako da jarabawa da ta ƙololuwa irin nasa ba. Malamai suna taya shi murna, abokansa suna taya shi murna. Ruma Sa'u ita ma nata yayi kyau, amma farin cikin sakamakon Habibu ya danne nata. Ta taya shi murna. Da farin ciki suka dawo gida, zuciyar Habib tana ta saƙa da warwara, yayin da Ruma Sa'u ta kasance cikin zulumi, zulumin rashin sanin makomar rayuwarta nan gaba. Shin za ta ci gaba da rayuwa da Habib, ko kuma rayuwa za ta mata juyinta zazzafan juyi? Bayan sati 2 mutane suna taya Habib farin ciki cewa sunansa ya shiga cikin mutum 5 da gwamnati za ta ɗau nauyin karatunsu zuwa ƙasar waje. Yayin da kowa ke murna da haka, a gefe guda akwai wasu mutum 2 da wannan labarin ya jefa tagumi, Fadila da Ruma Sa'u. Duk suna buƙatar sa kusa da su, ba sa so ya nisanta da su da rayuwa ko da karatu, a mafarki ko a mafarki, a dare ko rana, al'amarin da suke ta tunawa kenan. Lokacin da aka buƙaci Habib da sauran mutum 4 su je ofishin kwamishinan ilimi da takardunsu, ba tare da ƙarfin gwiwa ba ya je. Sauran abokansa 4 kowa ya shiga da farin ciki, yake fitowa da wani fam. Shi ne ya shiga a ƙarshe cikin ofishin mai cike da kayan alatu da jin daɗin rayuwa. Sanyinsa kawai ya isa ya mantar da mutum cewa akwai wani abu mai zafi. Firgitaccen kwamishinan da ke zaune a kan kujerarsa ya bi Habib da kallo wanda fuskar nutsuwarsa ta burge shi. Ya ƙaraso gare shi, sa'annan ya tsaya, shi kuma ya nuna masa kujerar da ke bayan tebur. Bismillah, zauna mana. Ya zauna, miƙo mini takardun naka. Habib ya ciro a takardun a cikin fayil ya miƙa masa. Ya nazarce su na wani ƙaramin lokaci, sa'annan ya ɗago kai, ya kalle shi, ya girgiza kai, ya dawo masa da su, sa'annan ya duba ƙarƙashin tebur ya ciro wani fam ya miƙo ma Habib. Ga fam zaka cike, zuwa gobe ka dawo da shi. Za mu tura ka ƙasar Malaysia domin karantar kimiyyar haɗa magunguna. Kuma ka sani. Bai ƙarasa ba, ya sau baki yana kallon Habib, ganin yana dawo masa fam ɗin da ya miƙa masa. Yaro ya haka, ranka ya daɗe, na gode da wannan damar da aka bani, amma ina roƙonka ku bar batun fita ta wajen nan, ku dawo da ni gida. Ya kalle shi tare da mamaki. Yaro, wannan wata dama ce da ba kasafai take zuwa a rayuwa ba. Akwai masu buƙata irin ta da yawa, amma kai ka samu za ka yi wasa da ita. Tunanin me kake? Tunanin waɗanda suke buƙata ta, mamana da Ruma Sa'u. Ranka ya daɗe, ya yi murmushi, saboda su biyu za ka bar damar ka? Ka sani a yanzu duniya ce take buƙatar ka. Habib ya kalle shi, sa'annan ya sunkwai da kansa. Ummana da Ruma Sa'u su ne duniyata. Yaro, wannan tunanin naka tunani ne na ƙuruciya.
Saboda buƙatun mutum biyu bai kamata ka bar buƙatar miliyoyin mutane ba. Ranka ya daɗe, a shekarun ƙuruciyata abbana ya faɗa mini rayuwa da wanda kake so gaba ɗayanta tana tare da sadaukarwa. Domin mamana ta rayu da abbana, ta rabu da muradan danginta, ta zaɓi rayuwa da shi. Haka domin na samu ingantaccen ilimi, abbana ya sadaukar da komai nasa, ya rabu da kowa, ya dawo da rayuwarsa birni har zuwa lokacin da ƙaddarar ajali da babana ya rasu. Mamana ta koma garinsu domin ta rayu da ni da burin mataccen babana. Ta rabu da kowa kuma domin ta bani farin ciki. Ta sa a ranta har abada ba za ta yi aure ba. Ta dawo garin nan da rayuwa a lokacin da 'yan uwanta ke mata kallon zarariya. Gwarzuwar uwata ba tare da tallafin kowa ba ta ɗauɗauniya ta irin wacce ban taɓa kukan rashin uba ba har zuwa yau. Ni ne ɗanta, ɗan uwanta, abokin shawararta, ba ta so na yi nesa da ita. Idan duk za a yi wannan saboda ni, na sani ba wani abu da zan iya musu a matsayin sakayya, amma wacce sadaukarwar zan iya yi ko da ta rana ɗaya ce saboda uwata, ita ce na sadaukar da wannan damar tawa. Ranka ya daɗe, ranka ya daɗe ya share zufa tare da girgiza kan nuna gamsuwa da bayaninsa. To ita kuma Ruma Sa'u fa? Habib ya yi murmushi ya ba shi labarin farkon haɗuwarsa da Ruma Sa'u har zuwa yanzu. Ya ƙara ce da ba ta da wata ƙawa sai ni, ba ta da wani buri sai nawa, ba ta tunanin aure ko wani zaɓi a rayuwa sai abin da na zaɓa mata. Ni ne abokin shawararta, ni ne mai mata faɗa. Hankalinta ya tashi ne tun daga ranar da ta ji sanarwar ɗaukar nauyin karatuna. Ranka ya daɗe ya fuskance shi sosai. To yanzu wani buri kake da shi? Burina tun na ƙuruciya ne shine na zama likitan mahaukata. Ya zaro ido tare da mamaki, iye? I, wannan burina ne tun na ƙuruciya. To shikenan, shikenan, kuɗin da aka ware domin karatunka na waje in a ƙasar nan ne ya isa ya ɗau nauyin karatunka kai da Ruma Sa'u har ku gama. Saboda haka domin ku ci gaba da rayuwa a tare, ka nemi gurbin karatu a jami'ar ƙasa ta garin nan, ku kawo min kwafin takardar ɗauka da sauran takardunka, kuma ka buɗe asusun ajiya a banki, sai ka zo mana da lambar a tura maka kuɗaɗenka ta nan. Sa'annan duk wata akwai kuɗin tallafi mai tsoka da za a na tura maka. Habibu ya fara hawayen farin ciki yana masa godiya tare da tunanin cewa duk yadda rayuwa ta gurɓace a ko'ina ba a rasa na kirki. Ranka ya daɗe ya bi shi da murmushi. Ina maka fatan alkhairi, ina fata wata rana ka zamo a irin wannan kujerar tawa yayin da wani yake zaune a irin kujerar da kake zaune yanzu yana neman alfarmarka. A shekarun ƙuruciya wani likita ya taɓa bin sa da mummunan fata, yanzu ga wani babba a shekarun samartakarsa ya jefe shi da kyakkyawan fata. Bayan wata 3, Federal University Dutse, lokaci na tafiya abubuwa suna ta faruwa. A cikin abubuwan da suka faru har da Habibu da Ruma Sa'u sun samu gurbin ci gaba da karatu a makarantar ƙasa da Dutse, inda shi zai yi karatu a ɓangaren likita, ita kuma za ta yi a ɓangaren sanin ƙananan halittun da ba sa ganuwa da ido sai da na'ura. Za su ci gaba da ɗaukar darasi tare har zuwa ƙarshen aji biyu, inda za su rabu kowa ya fara koyon aikin ɓangarensa. Idan suka tuno da rabuwar nan, ransu yana ƙona. A makaranta ko ina hatta wajen zama suna tare, duk kuwa da yadda samari ke kawo farmaki, takan yi biris da su ta ce, yayana ya hana ni yin soyayya, karatu ya kawo ni nan. Su kuma sai su samu yayanta Habibu, ƙanwata na mata miji, ya ce da su haka. Wata ran sun fito a ɗaukar darasi daidai lokacin sallar azahar. Habib ya wuce masallaci, Ruma Sa'u kuma da yake tana fashin sallah sai ta jira shi a ɗakin ɗaukar darasi. Ta sunkuyi da kai tana bitar littattafanta kamar an jefo shi ta ga mutum a tsaye a kanta. Dogo ne kyakkyawa, yana sanye da ƙananan kaya da suka yi matuƙar yi masa kyau. Amincin Allah ya tabbata a gare ki, ya ke mamallakiyar wannan kyakkyawar fuska. Ga tsammaninsa zai burge ta, bai san cewa haushi ya bata ba. Ta taɓe baki kawai, shi kuma ya watsa hannu sama ya ci gaba. Sunana Hafizu ɗan sanata, kafin na faɗa miki abin da nake so na faɗa, ina da sharaɗi. Ta ɗago kai da sauri ta kalle shi. Hafizu ɗan sanata yaro ɗan kwalisa ɗan ƙarya ne na nunawa da kara. Ƙaryar tasa, kayansa, suturarsa, abin hawansa duk na aro ne. Ya basar ya ci gaba. Sharaɗi na farko, duk abin da na ce kar ki ce a'a. Ko da yake na san ma ba za ki ce ba saboda ban taɓa faɗa ba an ƙi aminta ba. Kuma ma wace mace ce za ta yi karo ɗan kwalisa irina? Ta ja dogon tsaki. Ka ga dan Allah dakata, ni ba kamar kowa bace da zaka zo min da wannan shirmanka. Kuma har da sharaɗi. Ka sa ran zan saurare ka. Ƙara gaba dan Allah, tsami kake what? Ya daka wani uban tsalle kamar ya taka kwaɗo, sa'annan ya kalli kansa sama da ƙasa. Baki san waye ne ba ko?
Banza ne kai, ba a taɓa jizga shi ba irin na yau. A ko'ina 'yan mata rububinsa suke yi. Idan ya ce yana so da wuri-wuri ake aminta, sai gashi yanzu wata ta kalle shi a rene ta ce masa banza. Ke tika har a Ingila in muka je yawon buɗe ido da babana fararen cikoki ribibina suke yi, ta taɓe baki. Ingila mai gawo ba, kai kar ka raina mun wayo, mun san irin kafa, ƙila garin kuma irin ƙauyen nan ne da sai an buɗe ganyen kalgo sa'annan ake hango hasken rana. Shine zaka raina mana wayo. Ya fashe da kuka. Tun da nake a rayuwata ba a taɓa ci min mutuncin ba irin na yau, amma za ki gani, za ki ga abin da zai faru da ke. Ya faɗa yana matsar hawaye, ya fara tafiya da nufin barin ɗakin. Yayin da Habib ya shigo, Ruma Sa'u ta labarta masa komai. Suka ƙarƙace da dariya. Ƙarfe 2:30 talatainin dare haka hasken farin wata ya hasko ta ita kaɗai kamar tsuntsuwa a cikin nisan jeji da ba wani tsiro ko kukan wata halitta mai katse shiru. Ruma Sa'u sassarfa take, haki take da limshe idanuwa da ke nuna gazawar gabbanta. Bayan cin nisan zango tana guje wani mahaluki ma'abocin baƙaƙen tufafi da fuska ɓoye cikin baƙin ƙyalle da wata sharɓeɓiyar wuƙa a hannunsa yana bibiyarta don farautar rayuwarta. Amma Ruma Sa'u ta masa nisa, ta waiga kowace kusurwa bata hango shi ba a lokacin da zuciyarta ke ƙoƙarin kakkaɓe razanarta. A lokaci guda murmushin jin daɗi ya fara yunƙurin suɓuce mata. Ruma Sa'u ta masa nisa, ta baza kunnuwanta, ta ankare da duk wani amo lokacin da ta ji baƙon sauti. A firgice ta waiga bayanta ta hango shi ya nufo ta da wukar tsirara yana sanda da nufin cin mata. Ta koma wani uban ihu a razane, ta yi gaba ta yi baya tamkar mai hajijiya a lokacin da ƙafafuwanta ke tada ƙaramar guguwa a rairayin Sahara ta falla a guje. Tuni ta mance da duk wata gajiya, duk yadda rairayin ya kai ga riƙe mata ƙafafuwa, ta hantsila ta miƙe ta faɗi ta tashi. Haka ta ci gaba da ƙoƙartawa har zuwa fitarta gurin da take irin wanda mahaluki bai lura da tuntuɓe duwatsu ko sukan ƙayoyi da take cin karo da su ne a sabon jerin da ta riski kanta. In za su taka mata birkin gudun ceton ranta, to ba abin da zai hana zafin allura ya danne zafin naƙuda. Ta ci gaba da gudunta ba ta wayan baya har zuwa lokacin da ta ƙaraso wata mararraba hanya ta zube a ƙasa tana fitar da numfashi. Tare da limshe ido ta buɗe idanuwanta tare da nadama a lokaci guda. Jiki da zuciyarta suna raurawa. Wata uwar zufa ta keto mata kamar an kwara mata ruwa. Bayan ta yi tozali da mutanen da ke bibiyarta a gabanta. Wuƙarsa riƙe tsirara a hannunsa. Ta ja dogon numfashi tare da duk wata razana. Ta miƙe ta ɗau wata hanyar ta ci gaba da falla gudu. Har zuwa lokacin da ta fara hango gari dishi-dishi a gabanta. Farin ciki murna suka ziyarci zuciyarta. Ta waiga bayanta ta leƙa kowace kusurwa. Ruma Sa'u ta masa nisa. Ta ci gaba da tafiya amma ba hayyaci tattare da ita. Sai firgita har zuwa lokacin da ta cimma wa garin. Gida na farko da ta fara cin karo da shi. Dogon kango ne mai buɗaɗɗiyar ƙofa, babu buƙatar ta yi shawara da koda zuciyarta ne ta faɗa ciki. Ƙoƙarin dawo da hayyaci da nutsuwarta ta fara yi bayan ta samu sukunin zama a ƙofar wani ɗaki. Kanta tamkar an ɗauko dala da goron dutse an ɗora mata. Ta dafe shi da dukkan hannuwanta. Na shiga uku, ta faɗa da murya galabaice. Dama an ce kin san gidan mutuwa kika kawo kanki. Da kin riɓa ya bayyana furucin damuwarki da shiga tara. Wata buɗaɗɗiyar murya kamar ana buga duro ta ce da ita haka. Babu samun haɗin kan gwada juriya daga zuciya ko jikinta. Fitsari ya tsinke mata a jiki, ta fara makirkita, ta fara shirin miƙewa ta gudu. Kar ki fara shirin guduwa, duk wasu ƙofofi a rufe suke. Muryar ɗazu cike da mugunta ta faɗa tare da ƙirƙita dariyar mugunta. Akan barandar wani gida wani zakara ne ya taƙarƙare ya kwantsa macara. Farkon shigowar asuba ƙarshen ruɗaɗɗen mafarkin Ruma Sa'u ta farka a kan lallausar katifa mai barazanar haɗiye mutum. Amma ga mamakinta kusan ko'ina a jikinta ciwo yake. Ga ƙasa barbaje ko'ina manne da fatarta, ga kuma ciwukan tuntuɓe da ƙayoyi a ƙafarta. Duk wata uƙuba da jikinta ya riska a mafarkinta ga ta nan a zahirinta. A birkice ta ɗora hannu a ka ba tare da tunanin yin addu'a ba ta kurma ihu tana faɗin, na shiga uku. Ta sauko jikinta yana ciwo, ta samu da ƙyar ta yi alwala ta yi sallah. Ta jingina a jikin bango, gyangyaɗi ya ɗauke ta. A haka har rana ta hasko cikin ɗakin ta taga. Ɓaɓatun calculus yana ta yi wa Sadiya lissafin kayan miya shi ya tashe ta a barci. Habib ya shigo za su tafi makaranta. Ya tarar da wannan labarin mai ruɗarwa har ta nuna masa ciwukan da ke jikinta. Ya ajiye littattafansa ya fita waje.
Ya samo mata maganin rage raɗaɗin ciwo da ruwa. Ya balli maganin ya miƙa mata ta jefa a baki. Sa'annan ya miƙa mata ruwa. Ya samu guri ya zauna suna hira. Can Ruma Sa'u ta ce da shi, "Za ka makara fa. Ni ma na fasa zuwa, gobe in kin ji sauƙi ma tafi tare." "In ban ji ba fa?" "Ba na fatan hakan, amma ko da hakan ya kasance, ni ma zan yi ta yin fashi ne har zuwa lokacin samun sauƙi ko warakarki." Bayan kwana 2 Ruma Sa'u ta warware, sai dai hoton ruɗaɗɗen al'amarin yana nan a zuciyarta. Kamar kullum ɗakin ɗaukar darasi nasu ya cika maƙil. Wasu fuskokin suna nuna gazawarsu a fahimtar darasin da malamin lissafi ke gabatarwa, yayin da wasu fuskokinsu suke cike da shauƙi, wasu kuma saboda tsabar ba sa fahimta ma barci suke, ciki har da Ruma Sa'u. Habib bai tashe ta ba saboda babu amfanin yin hakan. In sun koma gida ya mata bayani. Ruma Sa'u a barcinta a mafarkinta ta hango ta tana tafi akan wata siririyar hanya. Ga faggon kaya bisa kanta, ga kuma gajiyar da ke azazzalarta. Tana tafiya tana haɗa hanya har ta zo daidai wani burtali. Ta ratse gefen hanya ta ajiye kayan ta tsugunna tana tsala fitsari. La kun ga fitsari take. La kun ga fitsari take. Ajin ya ruɗe da hayaniyar ɗalibai, hayaniyar da ta tashe ta a barcinta, ta ganta a jike sharkaf da fitsari. Mutane suna ta nuna ta kamar sabon watan Ramadan. Habibu ya taso a kufule, duk wanda ya sake ya sake nuna ta, idan na masa wani abu marar daɗi kar ya zarge ni. Ya kamo hannunta suka fita a ɗakin. A gefe guda Hafizu ne yake kallon su yana fashewa da dariya. Kashe gari kuma a ɗakin ɗaukar darasin, bayan lakca ta ɗau zafi kawai sai aka ga ƙafafuwan Ruma Sa'u suna sassarƙewa, ta tashi tana ta tiƙar rawa. A wannan karan ma Habib ne ya kamo hannunta suka fito. Ta bar rawar amma ƙafafuwanta ba su warware ba. Ya kai ta gida. Kalkusu ya kalli Ruma Sa'u a tsorace, sa'annan ya dawo da kallonsa kan Sadiya. Ashe kuma haka wannan abu ya faru. Ashe ‘yan uwanta aljanu ne suka sace ta. Dama na faɗa miki aikan Ruma Sa'u ba dai ya ɗau karatu ba sai dai kaya, amma da yake ba kya jin magana kuka ƙi aminta, ai ga irin ta nan. Ya ci gaba da magana a fusace yana zazzare ido kamar mai shirin haɗiyar taɓarya. To billahi lazi anini na ba ko zai yi ciwon kai ba. Hijira ma zan yi ƙauye don kar mutane su ce ba ni da tausayi, na bar ku kuna wahala ku kaɗai. Ya kaɗa kansa ya shiga ɗaki ya fara tattara komatsansa. Mama Sadiya ta kalli Ruma Sa'u wacce take kwance a gefe guda ta yi zuru da ido. Allah ya miki albarka Ruma Sa'u, Allah ya baki lafiya, Allah ya shirye ki. Daidai nan Kalkusu ya fito da kunshin kayansa. Albarka dai da lafiyar duk ki mata fatansu, amma ban da shirya dan ban ga alamar ta ba. Yarinya daga kin karatu ta koma biki, ta zama 'yan rawa, gashi nan yanzu ta kwaso aljanu haba. Ki duba mana ina alamar shiriya a nan. Ta bi shi da kallo ba wani abin mamaki a kalamansa. Da daɗewa ta san a rayuwarsa baya yadda da ƙaddara. Ni zan tafi, kin dai san komai a lissafe ke. Kayan miya, shinkafa, ruwan sha. Ban kuma yarda a kunna ƙwallon lantarki da rana ba. Sadiya, billahi lazi idan na tarar da wani abu saɓanin haka sai kin biya ni ehe. Ya faɗa yana jijjida mata da hannu da zare idanu. Ta yi murmushi kawai da alama tsabar lissafinsa ba ƙiba kawai ya hana shi ba, ƙwaƙwalwa ma ya rikita masa. Ya sa kai ya fita. Habib da ya je gidansu ya kasa sukuni. Dole ya dawo gidan su Ruma Sa'u ya tarar da jikinta kamar yadda ya barta. To mai sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wadda ta tace shirin Maryam Muhammad Usman, sai kuma shugabar sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice, dukanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Karimatu Abdullahi Mai Kano da na gabatar da shirin nake cewa assalamu alaikum.